Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi sahbihi wa ala assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan yabo da godiya ga Allah da salati da sallama ga Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallama, muna ƙara gode ma Allah da ba mu damar sake zama a wannan majalisi inda muke tattauna akan al-ijaz al-ilmi fil Qur'an al-Karim, wato ayoyi da suke bayyanar da wato mu'jiza ta Alqur'ani sakamakon ci gaba na ilimin kimiyya da fasaha da ɗan adam yake sake samu da kuma ilimin fahimtar yanayin da yake ciki na rayuwarsa. A baya mun yi magana akan irin yadda Allah subhanahu wataala bayan ya shimfiɗa wa ɗan adam ƙasa domin ya rayu a cikinta, ya kuma saman masa da wato yanayin da ya tabbatar da ƙasar za ta iya zaunuwa a cikinta shine ta hanyar turaku da ya kafe ta, sannan kuma ya samar masa da rufi wanda zai ba shi kariya daga duk abin da zai cutar da shi, kuma ya samar masa da abin da yake buƙata na iska da sauran abin da ke buƙata wanda za su sa rayuwarsa ta inganta. Allah ya ce ya sanya saƙafan mahfuzan wa hum an ayatiha mu'ridun. To kuma wannan saƙaful mahfuz din kuma sai Allah ya ƙara bayaninsa a wani wurin, ya ƙara fito da amfaninsa da tasirinsa a cikin rayuwarmu da kuma buƙatuwarmu zuwa gare shi da kuma irin ni'imar da Allah ya mana don mu ƙara gode masa da imani da shi. Sai Allah yake cewa was sama'i dhatir raja wal ardi dhatis sada innahu laqawlun fasl wa ma huwa bil hazl innahum yakiduna kaida wa akidu kaida famahilil kafirina amhilhum ruwaida. Allah subhanahu wataala saboda girman al'amarin da zai bayani a kansa sai da ya rantsuwa, yace was sama'i dhatir raja wal ardi dhatis sada, yace na rantse da sama amma buciyar dawowa da ruwan sama da sauran al'amura, sannan kuma da ƙasa ma buciyar tsagewa. Was sama'i dhatir raja wal ardi dhatis sada, ya sifanta sama da raja, ya sifanta ƙasa da sada. Raja shine dawowa da abu, sada kuma shine tsagewa. Yace innahu laqur'anun karim, lalle tabbas hakika wannan alqur'ani ne, innahu laqawlun fasl, alqur'ani ne wato magana ce qaulun fasl wadda take mai tsage gaskiya, mai tantance bata daga shirya. Wa ma huwa bil hazl, ba kuma zancen banza bane. A nan wurin Allah ya gwada mana girman magana har sai da ya rantsuwa akan ta, shi alqur'ani ba magana ce ta wasa ba. Sannan ya gwada mana girman alqur'ani da cewa alqur'ani shine kat a dukkan al'amura. Kenan in har muna so mu gane al'amuran da ke kewaye da mu, to mu koma ma alqur'ani. To kafin mu je da nisa mu kalli abin da aka faɗa a nan wurin, domin duk abin da Allah ya rantsuwa da shi akwai aya a cikinsa, akwai jan hankali a cikinsa. Allah ya rantsuwa da abubuwa guda biyu. Za mu magana akan ta farkon, ta biyun daga baya za mu magana akan ta. Allah ya ce was sama'i zatir raja, ina rantsuwa da sama mabociyar dawowa. Dawowa da me? Malamai suka ce ruwan sama. Dawowa da me? Ma'ana saboda ruwan sama zai je ya dawo, wanda wannan kansa za mu zo mu gan shi a filla-filla yadda masana suke magana a kansa. Sannan kuma wal ardi zati sada, da ƙasa da ke tsagewa da kekkecewa, saboda me? Ƙarƙashin haka sai kaga tsiro ya fito, ƙarƙashin haka sai kaga an samu dama, an samu al'amura na amfani da kuma wato arziki da Allah ya binne a cikin ƙasa. Allah ya ce innahu laqawlun fasl wa ma huwa bil hazl, lalle shi magana ce mai tsage gaskiya, yankakkiya, take yanke, kuma ba zance na wasa ba. In muka kalli wannan ayoyin da abin da suke magana a kansa, za mu ga cewa Allah ya sifanta sama da cewa za ta raja, tana dawowa. Tabbas tana dawo da al'amura. Dawo da me? Sai Allah ya bashi a haka. Kan malamai suke cewa in ka ji an yi magana an yi shiru, mana akwai yiwuwar a yi ƙarin bayani sai aka batta, to don a bada faffaɗar ma'ana ne. Ma'ana sama daga cikin sifofinta akwai arraja, dawo da al'amura. Daga cikin abin da ke dawo da shi kamar da magani a nan wurin malamai suna fassarawa shine ruwan sama. Domin mai ruwan sama abin da ke faruwa shine ruwa zai sauka a bayan ƙasa, bayan an yi amfani da shi kuma ya gangara ko dafa shi, a tafasa shi sai ya zama tururi ya sake koma sama, ko kuma wato ya koma tekuna iska ta kwashe shi sai ya koma cikin sararin samaniya, sai ya sake tattaruwa kuma sai ya sake saukowa. Kaga ya tafi ya dawo, ya je ya dawo, ya je ya dawo. To ta nan ɓangaren akwai wannan, shi sa ma ilimin kimiyya da fasaha a yanzu ake ce masa wato water cycle, kewayen da ruwa yake yi ya sauko a ƙasa bayan an yi amfani da shi kuma ya sake komawa sama ya sake saukowa. To a nan wurin in muka koma muka tambayi masana ilimin kimiyya da fasaha, za mu ga cewa su ma abin da suke faɗa akan wannan yana da alaƙa da wannan ɗin. Na farko dai tukunna kafin komai ya kamata mu gane cewa wannan atmosphere ɗin da muke magana a kanta, ɗan adam da bincikensa da saninsa da ganowarsa ta nuna masa cewa akwai matakai ko wato daban-daban daban-daban na wannan atmosphere ɗin wanda ta kai kusan guda bakwai. Tun daga wato inda muke rayuwa a cikinsa kai tsaye wanda ke tare da mu tun daga kan bayan ƙasa har zuwa kamar kilomita 15, wanda suke ce masa troposphere, wanda shi ke ɗauke da iska da sauran buƙatunmu.
Kusan abin da yake cikin sararin samaniya na wannan atmosphere ɗin, kashi 90 cikin 100 a cikinsa yake. Sauran duka ɗan kaɗan ne a cikinsu, ma'ana iska da sauran abin da ke cikin, in ka fita daga nan wurin bai da yawa. Har zuwa stratosphere, zuwa su ozone layer, mesosphere, thermosphere, ionosphere, har zuwa exosphere. Wayannan gaba ɗaya guda bakwai ɗin nan, kowanne daga cikinsu yana nan kuma yana da gudunmawa da tasiri da yake da shi a cikin rayuwarmu. In muka ɗauki na farkon da na fara magana a kansa, wanda shine muke rayuwa a cikinsa kai tsaye, wanda shine kuma ya fi kusa da mu, shine troposphere. To a cikinsa ne ruwan sama, a cikinsa ne kankara, a cikinsa ne iska, a cikinsa ne hatta jiragen sama suke tafiya. Wannan na farko kenan. To kuma mun gani a baya irin yadda wayancan abubuwan da samuwarsu yake hana abubuwa masu illa su shigo cikinmu. Amma na tabbata ɗan adam a wannan zamanin ya fi kowa fahimtar wannan, domin a yanzu ne ake magana mai ozone layer, ko wanda kowa ya san magana ake cewa ozone layer, ana cewa yanzu ɗumamar yanayi, wanda dukkanin muna ganin haka. Za ka gari ya yi zafi matuƙa, za ka ga sanyi ya kai wani irin tsari da ba a san shi ba, ruwan sama ya hargitse, abubuwa da dama sun canza na yanayin da ake ciki. Sakamakon me? Sakamakon abin da ɗan adam yake cewa wai an samu illa a ozone layer. Wai me ozone layer ɗin nan ne? Shine ɗaya daga cikin wannan shimfiɗin ko wannan mayafan guda bakwai da Allah ya shimfiɗa a saman sararin samaniya, wanda na farkon su mun ji shine troposphere. Haka zaka yi tafiya ɗaya bayan ɗaya har ka kai na ƙarshen su, exosphere. To waɗannan mayafai da Allah ya shimfiɗa, waɗanda da su ne yake tace abubuwan da suke zuwa za su cutar da mu, ya mai da su baya, ya riƙe abubuwan da suke masu amfani gare mu, ya riƙe mana su. Abin da kuma muke buƙata ɗan iyakarsa ɗan kaɗan, ya ba da ɗan kaɗan ɗin dama ya shigo, sauran kuma ya fitar da shi. Wannan shi ake ce ma wato mayafan da suke, wato in ka so a magana Hausa kenan, mayafan da suke mana wannan sutura ɗin ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, har zuwa guda kusan bakwai, wanda ɗan adam ya gano su. To wayannan ɗin su ne daga cikin su wanda muka fi jin magana akan sa yanzu, ozone layer. Wani mayafi ne da Allah ya sanya wa bayan ƙasa, wanda ke riƙe mana zafin da ke shigowa cikin ƙasa, yake kuma hana wasu daga cikin abin da suke shigowa su ɗumama yanayi ya zama ya wuce abin da ake buƙata, yake wato riƙe su. To amma cikin karambani da kankamba da kuma wato wuce gona da iri na ɗan adam, sai ya samar da wasu sinadarai a bayan ƙasa waɗanda yake amfani da su, wanda su kuma kai tsaye in suka samu wato iskar su in ta tashi ta cikin sararin samaniya, misali in ka ƙona wani abu daga cikin abin da ke samar da wani abubuwa ɗin, kamar carbon monoxide ko kuma makamantansu, to in ya tashi ya tafi sararin samaniya, sai je ya samu wannan mayafi da ke da alaka da mu wanda ake ce masa ozone layer, sai ya je masa illa. Sai ya kamar a ce misali a ce mutum ne yake da gidan sauro wanda ke hana shi da sauro ya shigo ya cutar da shi, sai ka samu wani shi kuma ya sa wuka ko ya sa reza, sai ya yanke wani ɓangare, sai ya buɗe ƙofa. Kaga in sauro zo sai ya shigo cikin sauƙi ya cutar da kai, duk da cewa ga ka a cikin gidan sauro, amma saboda sauro ya samu kafa ya samu zuwa gare ka. Ko kuma mutum ne yake da window, yake da taga, yake da wani wuri da ya sa, sai zama tagar nan ta fashe, iska tana shigowa tana cutar da shi, sai rasa yadda zai, sai samu leda sai ya rufe wannan window din, ya rufe wannan tagar saboda iska ta daina shigowa. Sai ne ya samu tsinke ko ya samu allura, sai ya riƙa hudawa, yana hudawa, yana hudawa, a hankali a hankali wannan huda tana yin ƙara girma, iska tana shigowa, abin cutarwa yana shigowa yana cutar da shi. To wannan abin dan misali nake bayarwa wanda masu sauraron su fahimta ba tare da an shiga bayani na ilimin kimiyya mai zurfi ba, wanda ba lallai mu shiga tattauna a kansa ba. To wannan abin shine abin da muke wato yanzu sakamakon halayyar dan adam da muke aikatawa yake zuwa ya taba wannan ozone layer, sai ya huda shi ko ya rage masa tasiri ko ya rage masa ƙarfi, ta yanda abubuwan da za su iya cutar da mu sai su ƙara yawa, su riƙa shigowa, sai gari ya ɗumama. Ko kuma abin da suke wato za su iya wato hanyar da yake tarewa na abin da zai iya cutar da muke buƙata wanda ke shigowa cikin bayan ƙasa, sai ya bashi ƙofa sai ya wuce a samu illa. Wanda kuma wannan shi Allah ya takaita mana bayaninsa a cikin Alkur'ani, ya ce zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Barna ta bayyana a bayan ƙasa, a cikin ruwa da kuma a bayan ƙasa. Saboda me? Saboda abin da 'yan adam suka aikata. Sai ya gwada mana ashe hannun ɗan adam da halayyar ɗan adam da yadda ɗan adam yake ta'amuli da wannan ƙasa ɗin, to yana iya samar da barna da illa, ba wai gare shi shi kaɗai ba, hatta ga teku, hatta ga tsuntsaye, hatta ga kifaye da duk abin da ke rayuwa a cikin wannan ƙasa tamu. Kuma wannan yake daɗa faɗakar da mu zuwa ga wannan nauyin da Allah ya ɗora mana lokacin da ya kira, ya wato yi kira ga mala'iku gaba ɗaya, ya ce su sujada ga Annabi Adam. Ya gaya musu cewa inni ja'ilun fil ardi khalifa, ya ce zan sanya khalifa a bayan ƙasa, ya ce a masa sujada, a masa jinjina, a girmama shi saboda matsayinsa da kimarsa. Kuma ya ce ɗan adam ɗin an sanya shi ne a bayan ƙasa domin ya zama khalifa wanda zai sarrafa wannan ƙasa ɗin cikin abin da zai amfane shi, ya amfanar da wanda ba shi ba, amma ba cikin abin da zai cutar ya cutar da wani ba. Shi yasa Allah ya ce wala tusrifu wa kulu washrabu wala tusrifu, ku ci ku sha, Amfani da abin da ke bayan ƙasa ɗin, amma kar ku yi barna. Innahu la yuhibbul musrifina. Lalle Allah baya son masu barna. Sai Allah ya gwada mana cewa kenan rayuwarmu da ta'amulinmu da wannan bayan ƙasa ɗin ya kamata ya kasance cikin abin da yake daidaito, babu wuce gona da iri, babu sakaci. Mu amfana da duk abin da ke bayan ƙasa, Allah ya samar da shi ne domin mu, amma a lokaci guda kuma mu kiyaye yin barna da wuce gona da iri. Kar mu almubazaranci, kar kuma mu yi barna a cikin abin da muke amfani da shi a bayan ƙasa ɗin nan. Da haka a nan gurin muke fahimtar cewa ashe da Allah ya ce saqafan mahfuzan ɗin nan, da kuma cewa ya ce was sama'i zatir raja, yake gwada mana amfanin da muke samu sakamakon waɗannan abubuwan da suke iya dawowa gare mu, sawa'un ruwan saman ne, sawa'un radio waves ne, sawa'un abubuwa da bama waɗanda dukkaninsu sai da sakamakon samun hanyar da ake samu wato a dawo da su bayan ƙasa. Shi sa ake samun misa geostationary satellites, saboda an kai wannan ɗan adam yana da buƙatar cewa lalle wasu abubuwan ma ci gaban sa ɗan adam yana kaiwa ga cewa wasu abubuwan da yake so ya aika da su a bayan ƙasa ba zai iya samun su ba sai ya harba da satellite a sararin samaniya, ta maɗuɗin kuɗi da yake kashewa da wahalhalu da yake samu da kuma illoli da ke biyowa baya, sai ta hanyar su ne ake iya satellite transmission. Amma kafin ɗan adam ya wannan tunanin, kafin ɗan adam ya kawo wannan, ba tare da ya kashe ko kwabo ba, Allah ya samar masa da wannan as-sama'u zatur raja din, sama wanda take da wato dawowa da al'amura in an aika da su cikin sararin samaniya, ta dawo masa da masu amfani zuwa gare shi ya kuma amfana da su. Wanda wannan dukkaninsu gaba ɗaya yana jan hankalinmu ne zuwa ga mu ƙara imani da Allah da gaskata shi da kuma sallama masa da kuma ƙoƙarin yin abin da ya umarce mu da shi, da wannan ilimin da kuma wannan ƙasar da wannan gurin da ya samar da mu a kansa. Da haka dai da Allah ce was sama'i zatir raja wal ardi zatis sada, sai ce innahu laqawlun fasl, dan ya gaya mana cewa duk wannan al'amuran dan a gaya maka ne cewa wannan magana ba ta wasa ba ce. Wanda ke wannan magana shine mahaliccin samai da ƙasai. Wannan magana shine Alkur'ani, magana ce daga gare shi. Da haka yana kiran mu ne zuwa ga mu imani, mu gaskata, mu sallama, mu kuma miƙa wuya zuwa ga wannan, sannan kuma mu nemi shiriya cikin al'amuran da duk suka shafi rayuwarmu. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Lalle shi wannan Alkur'ani yana shiryarwa zuwa ga abin da yafi shine dacewa ga dan adam da kuma nuna masa abin da zai bashi mafita a cikin duk abin da ya sanya a gaba ba tare da wato gajiyawa ba. Da haka dai wannan ayoyi suna jan hankalinmu zuwa ga wannan mu'jizoji cikin Alkur'ani, tare da kuma tunatar da mu da faɗakar da mu akan cewa lallai hakikatan muna so mu samu ci gaba a rayuwarmu, muna so mu samu kusanci da Allah da imani da shi, in kuma lallai hakika da gaske muke muna so mu samu wato yardarsa, mu kuma ci more wannan ƙasa din mun koma lahira kuma mu samu yardar Allah subhanahu wataala, to muna da buƙata matuƙa ta me mu gaskata Alkur'ani, mu koma zuwa ga Alkur'ani, mu nemi taimakon Allah subhanahu ta hanyar fahimta Alkur'ani da tintintini akan ma'anoninsa. Allah ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Littafi ne ka saukar da shi a gare ka, wato wanda mun saukar da shi ne cike da albarka domin su tintintini akan ma'anoninsa, domin kuma su hankali su faɗaka. Allah ya ba mu ikon faɗaka, ya ba mu ikon amfanuwa da abin da muke ji. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.